Huɗubar mu tana magana akan falala na tsoron Allah, kuma shine mafita a cikin rayuwa. Muna cikin fitintunu iri daban-daban a wannan rayuwa. Ma Ubangiji ya sa mana tsoronsu shine jari, shine babban makami, kuma shine mafita daga duk fitinar da muke ciki. Akwai fitinar ma kafirta juna a tsakanin musulmai da musulmai. Fitinar kashe-kashen rayuka da babu gaira babu dalili fitina ce. Fitinar juyawar ma'aunai, muna nufin wannan fitinar ma'aunai shine ɗora mutane a mukaman da ba su cancanta ba kuma ba su iya yin komai ba. So mizani ya juya kenan, madadin ya kalli sama sai ya kalli ƙasa. Wannan ma fitina ce babba, a danka al'amarin al'umma ga wanda ba zai iya mata komai ba, fitina ce. Fitinar masu kira na ɓata, suna kiraye-kiraye akan ɓata, akan bin son zuciya. Wato fitina ta faɗuwar darajar al'umma, rayuka suka zama ba su da daraja, ba su da kima, sai a kashe ba mai damuwa. Waɗannan manya-manyan fitintunu ne. Fitinar dukiya, wadda kowa yana son sai ya yi kuɗi ta ko halin ƙaƙa, hatta masu kisan su ma kuɗi suke nema. Fitinar 'ya'yanka a gida, fitinar matanka, fitinar kafirai da suka sa musulman duniya a gaba. Duk waɗannan fitintunu ne iri daban-daban. Ga fitinar siyasa, na ji wani yana cewa ma shi fitinanne ne ma a siyasar gaba ɗaya, wai shi karan kansa fitinanne ne. Yanzu inda za mu ce Allah ya mayar maka da fitinarka, ai ba za mu yi laifi ba ko, tunda kai fitinanne ne. To Allah ya mayar ma da fitinarka. Tunda dai kai ka ce kai fitinanne ne, to Allah ya mayar ma da fitinarka. Allah ka sa shi cikin fitina, tunda shi fitinanne ne, Allah ka fitine shi. Daga cikin fitinar shine ka kore shi ya Allah, ka sa shi kuma ba zai iya waiwaye ba. Allah shi ya jiyo, wallahi shi ya naɗa ma kansa wannan suna. Na ga muna maka fata da abin da kai ma kanka fata, Allah ya fitine ka fitinanne. Saboda haka muna cikin fitina ta siyasa iri daban-daban, da haka fitintunu sun kewaye mutane. Ya jama'a, a gurin Allah ba sojan da zai mana wannan magani. A wajen Allah ba mu da makamin da zai mana wannan magani. A wajen Allah ba mai ƙarfin da zai mana wannan magani. A wajen Allah babu gwamnatin da za ta iya maganin waɗannan abubuwan da muka ambata. A wajen Allah shi kawai cewa in kun ji tsoro na, ni zan sanya muku mafita. Saboda ka shi yasa huɗubar ta ƙirga abubuwa wajen 13 wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah zai masa wannan. Al'umma ta yi makanta faɗa, ta yi makanta faɗa, ta daina saɓo. Talakawa, ku yi makanku faɗa, ku daina saɓo. In kuna son fita daga halin da kuke ciki, ku yi makanku faɗa, ku daina zaluntar junanku, ku daina fitintunan kanku, ku daina zaluntar kanku, ku daina aikata munanan ayyuka. Amma wallahi billahi, in ne za ku ci gaba da saƙo, kuna talakawa, ga talauci, ga kuncin rayuwa, ga yunwa, ga zafi, ga duk abin da ka sani, in dai ba ku tuba kun koma ma Allah ba, na rantse da Allah gaba kuka fara shiga, ba za ku fita ba wallahi. Domin zunubi bai taɓa shiga guri ya gyara shi ba. Kuma wannan babanmu ya isa misali akan mu, Annabi Adam yana cikin gidan da Allah ya ajiye shi, ya ce baka jin yunwa a ciki, baka buƙatar sutura, baka buƙatar zafin rana, baka jin su, ba za ka tsiraita ba, komai ka ci mun hore maka. Sabo ɗaya yayi, Allah ya ce ya bar gurin. Kuma da aka tashi ya bar gurin, sai Allah ya tura shi a duniya inda bai da gida, bai da ɗaki, bai da abinci, bai da mai masa magana. Matarsa ma raba su aka yi. Ka gaya min wace irin musifa ce wannan? Zunubi ɗaya ne ya jawo. Saboda haka talakawan ƙasar nan, in dai ba za ku daina zunubi ba, kar ku yi tsammanin za ku fita daga halin da kuke ciki. Zunubi zai jawo muku ja'irin shugaba wanda zai ta ɗanɗana muku bala'i. Wallahi sai kun tuba kun koma ma Allah, ita ce mafita. Godiya ta tabbata ga Allah mai tattausar baiwa, mai kewaye komai da iliminsa, mai ɗagawa kuma mai ƙasƙantaswa, mai ƙarfafawa kuma mai karyawa, mai wadataswa, mai talautaswa. Kowane lokaci Allah yana cikin sha'aninsa. Muna gode masa akan sifofinsa cikakku da kyautatawarsa cikakke. Muna gode masa a bisa ni'imominsa da ya gwabaɓan ni'imomi.
Da godiya Allah yake ƙarawa, da imani da jin tsoron Allah yake fitar da mutane daga wahala. Muna masa godiya, tsarki ya tabbata gare shi da ya shiryar da mu zuwa ga tsoronsa, ya hore mana hanyar da za mu bi mu ji tsoronsa, ya girmama mu da sakamakon jin tsoron Allah waɗanda ba za su iya kirguwa ba, ya ba mu amfanin su majiya girma. Muna shaidawa ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne, wanda Allah ya aiko shi zuwa ga mutum da aljan. Tsira da aminci su tabbata gare shi tare da sahabbansa da waɗanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ku sani tsoron Allah shine ƙololuwar samun darajar rayuwa, kuma shi ne alama ta rabautar ɗan adam a wannan duniya da kuma lahira, kuma ita ce haƙiƙanin abin da ɗan adam yake samun rabuwa da ita, rabautuwa da ita, da kuma fita daga dukkan wasu damuwarsa. Babu shakka tsoron Allah yana misaltuwa a cikin maganar da Umar bin Abdulaziz ya yi, Allah ya masa rahama, yana cewa ba tsoron Allah ba ne yawan azumi da rana da yawan tsayuwar dare da cuɗanya tsakaninsu da wasu ayyukan alheri. Ya ce kawai abin da ake kira tsoron Allah shine bar abin da Allah ya haramta, yi abin da Allah ya tsora maka, kawai shine tsoron Allah. Idan baka yi wannan ba, duk azuminka da sallolinka na ƙiyamun lailinka da komai, amma za ka yi sabo, babu, baka da tsoron Allah. Ya ce tsoron Allah shine ɗan adam ya bar abin da Allah ya haramta masa, ya aikata abin da Allah ya umurce shi gwargwadon hali. Ya ce wanda aka azurta shi da wani abu bayan wannan, to alheri ne zuwa ga alheri. Talq ibn Habib yake cewa, Allah ya masa rahama, ya ce tsoron Allah shine kai aiki da yi ma Allah da'a a bisa wahayinsa, kuma kana ƙaunar ladansa, kuma ka bar aikin sabo a bisa wahayin da Allah ya hana aikin sabo, sannan kana jin tsoron ukubarsa. Domin falalar tsoron Allah da muhimmancinta, Allah ya kirayi annabinsa ya umurce shi, ya ce ya kai annabi, ka ji tsoron Allah, kada ka bi kafirai, kada ka bi munafukai. Allah fa masani ne kuma mai hikima ne. Allah ya umarci muminai da su yi taimakekeniya akan bin Allah da tsoron Allah. Allah ya faɗa yana cewa ku yi taimako akan bin Allah da kuma jin tsoron Allah. Imamul Marudi, Allah ya masa rahama, yake cewa Allah ya ladabtar da mutane akan su yi abubuwa guda biyu: su yi albirra, shine bin Allah, su yi taimako akan jin tsoron Allah. Allah ya gwama tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu, domin a wajen tsoron Allah ake samun yardar Allah, a wajen kyautatawa kuma ake samun mallakar mutane. Ya ce duk wanda ya tara tsakanin wannan, ya tara tsoron yardar Allah da yardar mutane, to wannan rayuwarsa ta zamanto cikakkiyar rayuwa wacce take cike da arziki da kuma ni'ima. Saboda haka tsoron Allah yana da wasu abubuwa na falala, na taimako wanda yake taimaka ma al'umma nau'o'i iri daban-daban. Mafiya bayyanuwa daga ciki shi ne ya ce tsoron Allah shiriya hanya ce ta shiriyar Allah. Ubangiji ya faɗa yana cewa ya ku masu imani, idan kun tsare dokokina, zan sanya muku wani abu mai rarrabewa tsakanin haram da halal, zan cusa a cikin zuciyarku, zan kankare muku kurakuranku, zan gafarta zunubanku. Allah ya ce ni ne ma'abocin falala mai girma. Wannan alkawari ne wanda Allah ya daga wajensa akan wanda duk ya ji tsoronsa, ya aikata aikin da Allah ya umurce shi, ya bar abin da Allah ya masa tsawa. Allah ya ce zai sanya masa haske a cikin zuciyarsa, duk abin da aka jefo na shubuha zai iya ganewa. Allah kuma ya sanya wani abin da zai rinka rarrabe masa tsakanin abin da yake gaskiya da abin da yake barna, kuma Allah zai masa muwafaka wajen ya san gaskiya daga barna, kuma Allah zai masa muwafaka wajen ya shirya da bata, kuma Allah zai masa muwafaka wajen halal da barin haram. Wannan zai zamance masa sanadiyar Allah zai taimake shi, kuma zai sanya masa tsira, kuma zai sanya masa mafita a cikin dukkan rayuwarsa ta duniya, kuma wannan zai zama sanadiyar samun arzikinsa ranar tashin alkiyama, kuma zai zama sanadiyar kankare masa zunubansa, kuma zai zama sanadiyar za mu suturta wasu abubuwa da yake na kurakurai daga barin idanuwan mutane, bal ma zai samu lada mai girma da sakamako wanda yake gwaggwaba, shine shigewa gidan aljanna. Na biyu yake cewa tsoron Allah mabuɗi ne na ilimi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi cikin Alƙur'ani yana cewa ku ji tsoro na, zan ba ku ilimi, domin ni ne masani da komai, in ji Allah.
Allah ya sanya wannan aya ta zamanto cewa tsoron Allah shine mabuɗi da yake rufe zukatan mutane su kasa fahimtar ilimi. Taqwallahi tana sa ta zamanto kamar makulli da take buɗe kullin zuciyar ɗan adam ya kasa ganewa. Zai zamanto hanya ce ta iya saduwarsa zuwa ga ilimi, kuma hanya ce mafi bayyanar masa da misalai iri daban-daban, domin Allah Tabaraka wa ta'ala cewa masu imani, in kun tsare dokokina, to ni kuma zan sanya muku abin da zai rarrabe muku tsakanin jahilci da ilimi. Zan ba ku ilimi, ilimin da za ku rarrabe tsakanin gaskiya da barna, da tsakanin barna da daidai, da kuma tsakanin halal da haram. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taƙaita wannan ilimin, wato cewa ɗan adam in ya ji tsoron Allah, zan buɗe masa ƙofofi, zan gadar masa da wasu ilimi wadda ƙoƙarinsa ba zai kai shi ba. Ubangiji yana cewa ku ji tsoron Allah, zan ilmantar da ku. Na uku, tsoron Allah haske ne da yake haskaka ma ɗan adam hanya. Allah ya faɗa yana cewa ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah kuma ku yi imani da manzona, zan ba ku lada ɓangarori guda biyu, na imani da kuma aiki. Sannan zan sanya muku wani haske da za ku rinka tafiya a ciki, sannan zan gafarta muku zunubanku, domin Allah mai gafara ne mai tausayi. Usaimin, Allah ya masa rahama, yake cewa a cikin wannan aya dalili ne akan cewa taqwa tana zamantowa sanadiyar samuwar ilimi. Kuma da yawa mutane suna kukan rashin ilimi, suna kukan rashin haddace abubuwa, suna neman fahimta. Za mu ba su amsa, in ji Usaimin, da cewa abu ne mai sauƙi ka samu fahimta, ka samu hadda, ka samu ilimi. Kawai abin da za ka yi, babban jarin ka shine ka ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah zai sanar da kai kuma zai sanya maka wani haske, kamar yadda ya faɗa, zan sanya muku hasken da za ku rinka tafiya da shi a cikin rayuwarku, tafiya ingantacciya, kuma zan sadar da ku zuwa ga ilimi, zuwa ga sanin shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na huɗu yake cewa kadai daga masu tsoron Allah Allah yake karɓa, saboda ya faɗa a cikin Alkur'ani yana cewa ayyanun abin yadda yake, muna karɓa ne daga masu tsoron Allah. Waɗannan su ne waɗanda suka zamanto ilminsu dan Allah, ilminsu dan zatin Allah suka yi, sun zamanto masu bi ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wani daga cikin magabata yana cewa harafi ɗaya ka san shi a cikin littafin Allah, a baka saninsa da fahimtarsa, shine ya fi maka soyuwa da dukkan abin da ke cikin duniya gaba ɗaya. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala idan ya baka ilimi akan tsoron Allah, to babu shakka ya nuna yana karɓan ayyukanka, kuma wannan wata bushara ce cewa Allah ya sanya ka daga cikin masu tsoronsa. Na biyar, tsoron Allah jari ne wanda yake kaiwa ga ɗan adam ya samu karama ta Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala. Da tsoron Allah yake kyautatawa, yake ɗaga ɗan adam, yake kare shi, yake bashi girman daraja, domin ya ce lalle mafi karamci, mafi girma daga cikin ku abun Allah shine wanda ya fi ku jin tsoron Allah. Na shida yana cewa lalle tsoron Allah guzuri ne wanda ɗan adam duk inda yake da shi kada ya rabu da shi. In za ka tafiya kana haɗa da guzuri, babu shakka tsoron Allah guzurinka ne na rayuwar duniya, guzurinka ne na shiga lahira. Shi yasa Alqur'ani yake cewa ku yi guzuri, domin mafi girman, mafi alherin guzuri shine ku ji tsoron Allah, ya kuma abota hankali. Na bakwai yake cewa babu shakka tsoron Allah mabuɗi ne na samun sauƙi, wanda kuma wannan al'umma ko ba komai kasan tana rayuwa cikin wahala, tana rayuwa cikin kunci, tana rayuwa cikin kaskanci. Babu abin da zai fitar da wannan al'umma daga cikin kaskanci da fitintunu na rayuwa da take ciki kamar tsoron Allah, domin Allah ya ce duk waɗanda suka ji tsoro na zan sanya musu mafita, duk waɗanda suka ji tsoro na zan sanya musu sauƙi a cikin rayuwa, duk waɗanda suka ji tsoro na zan kankare musu dukkan kurakuransu, kuma zan girmama ladansu, shine zan ba su gidan aljanna. Na takwas, tsoron Allah sababi ne wanda yake jawo wa mutane albarka a cikin rayuwa. Yau idan an duba ko lokutanmu ba su da albarkar da da suke da shi, kuɗinmu da muke da shi ba su da albarkar da da suke da shi, gonakanmu ba su da albarkar da da suke da ita. Duk waɗannan abubuwa sun tafi, albarkar su ya tafi. Amma tsoron Allah da bin Allah da kyautatawa shine kaɗai zai iya dawo mutane da albarkar da suke ciki. Ubangiji yana faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa da mutanen alƙarya za su yi imani, su tsare dokokina, abinda na ce su yi su yi, abinda na hana su su hano, da wallahi zan buɗe musu albarkar sama da ƙasa. Ubangiji ya ce zan ba su albarkar sama, zan buɗe musu kuma albarkar ƙasa. Na tara, Ya ku bayin Allah, ku sani tsoron Allah kariya ce ga dukkan aikin zunubi, domin Allah ya ambaci wasu mutane yana cewa su ne waɗanda suka ji tsoron Allah. Idan wata jama'a daga shaidan ta shafe su, suka aikata mummunan aiki, sukan tuna Allah sai su tuba su koma wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. A nan Allah yana nuna cewa dukkan masu tsoron Allah zai tsare su daga wasuwasi irin na shaidan ko burin aikata zunubai ko kuma aikata ma zunubai din, saboda zai saka musu tunanin ukubar Allah da wadda idan ka aikata zunubi za ta same ka. Sannan zai tunatar da su da babban sakamakon lada na cewa idan sun tuba za su samu sakamako mai girma a wajen shi Allah Tabaraka wa ta'ala, za su koma zuwa gare shi. Na 10, ya ku bayin Allah, tsoron Allah yana sa soyayyar Allah akan mutane kuma yana taimakon su daga dukkan kuncin rayuwa da suke ciki. Ya ku jama'a, cewa tsoron Allah sababi ne da yake jawo muku soyayyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa, na'am, wanda ya cika da alƙawari na, ya ji tsoro na, to babu shakka ina son waɗanda suke cika alƙawari na kuma suke biyayya a gare ni kuma suke jin tsoro na. Allah kuma ya tabbatar da cewa yana tare da waɗanda suke masu tsoron Allah, waɗanda kuma masu kyautatawa ne. Na 11, tsoron Allah shine jirgi na fitan mutane daga dukkan wahalhalun rayuwa da suke ciki. Hatta a lahira Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa babu wani ɗaya daga cikin ku sai ya gangara akan wannan wuta. Wannan hukunci ne wanda muka yi shi tabbatacce. Sai Allah ce sa'an nan za mu tseratar da masu tsoron Allah, za mu bar azzalumai a durƙushe a cikin wutar jahannama. Wani yana nuna maka cewa taqwa wata aba ce mai tsare da ɗan adam daga dukkan wata halaka. Na 12, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana nuna karamci da girmamawa ga dukkan waɗanda suka ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana cewa ranar da za mu taro ku zuwa ga Allah mai rahama, jama'a jama'a, za mu taro masu tsoron Allah zuwa ga wani matsayi da za a tsaya cikin zafin rana. Mutane za su tsaya ba su da komai, ba su da sutura, ba su da takalma, ba su da komai, da loɓarsu da gashinsu da komai, haka za a tsayar da su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce akwai wasu jama'a da suka ji tsoron Allah, zan kusanto da su zuwa gare ni, kuma zan tseratar da su daga wannan bala'i da ake ciki na wannan lokaci na zafin rana. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa a na 13 yana cewa aljanna ita ce gidan masu tsoron Allah. Ubangiji yana cewa madalla da wannan aljanna wanda in an shiga cikin ta zama ake, kuma suna shiganta, a ƙarƙashinta akwai ƙoramun ruwa na ruwa da yake gudana, dukkan abin da suke buƙata suna so. Allah ya ce haka muke sakan kawo masu tsoron Allah. Ya ce kuma masu tsoron Allah suna cikin wata aljanna da ƙoramun ruwa da wani matsayi mai girma a gurin shi Allah mamallakin komai kuma mai iko. Allah muke roƙo ka ba mu rayukanmu tsoronka ya Allah. Allah muke roƙo ka tsarkake mana rayukanmu ya Allah. Allah muke roƙonka ya Allah, kai ne mafificin mai tsarkake zukata ya Allah, ka tsarkake zukatanmu. Allah, kai ne majibincin rayukanmu ya Allah, kuma kai ne majibincin su ya Allah, ka jibince su da alherinka ya Allah. Ku yi wa manzo salati sallallahu alaihi wa sallam kamar yadda Allah ya umurce ku da ku yi salati a cikin littafinsa. Lalle Allah da mala'iku suna yi ma annabi salati. Ya ku masu imani, ku yi ma annabi salati. Allah ka yi tsira da albarka da ɗaukaka a bisa wannan manzo tare da alayensa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai, ka kaskantar da shirka da mushrikai, ka dirkakar da maƙiyanka maƙiyan addini, ka taimaki masu ɗayanta ka ya Allah cikin ibada. Allah muna roƙonka ka kyautata halayyar mu, ka sanya mu cikin masu tuba masu tsoron ka ya Allah. Ka kyautata halayyar dukkan musulmai inda duk suke ya Allah. Ya Allah ka sanya mana mafita daga dukkan kunci da muke ciki. Allah ka sanya mana mafita daga dukkan kunci da muke ciki. Allah ka sanya mana mafita daga dukkan kuncin da muke ciki ya Allah. Ubangiji ka sanya mana mafita daga dukkan wata musifa. Mai nufin mu da sharri ka mayar masa da sharri, ka mayar masa da sharri a kansa ya Allah. Mai nufin tozarta mu ko wannan ɓangaren namu, Allah ka tozarta shi. Allah ka yi ɗaiɗai da al'amarinsa. Allah kada ka bashi tunani akan mu balle ya nasara. Allah ka hana shi nasara ya Allah. Allah muna haɗa ka da azzaluman ƙasar nan. Allah kai ka san su kuma kai ka san yadda za ka yi da su. Allah mun bar su gare ka ya Allah, ba mu da ƙarfi ba mu da dabara, mun kai su gare ka ya Allah.
Allah kai ne da su, Allah kai ne da azzalumai, Allah ka halakar da azzalumai. Ubangiji, ba su fi ƙarfin ka ba ya Allah, ya rayayye, ya dawwamamme, ya mafi tausayin masu tausayi. Allah ka ji tausayin mu, ka raba mu da waɗannan azzalumai ya Allah. Allah ka saukar da aminci da zaman lafiya a cikin jihar Gombe a keɓance, Ubangiji, da kuma Najeriya gaba ɗaya. Ya Ubangijin talikai, Allah ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ka ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.